عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
Kuma na san a nan gaba wasu za su zo. Saboda haka, a madadin wannan zawiya mai albarka, dukkan ku mune muku maraba da zuwa. Kamar yadda wancan karo an yi, wancan wata Juma'a farko ta wancan wata an yi, wannan ma gashi an zo za a yi. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya sa mu yi taro lafiya, mu gama lafiya. Allah ya sa mu amfana da abin da za mu ji daga wajen masu jawabi. Gare ka, injiniya, Doctor Ali Tamasini, Mu'az, gare ka.
To, alhamdulillah, mai girma MD, Allah ya saka da alkhairi. To, a guje yau, insha Allah, makalanmu ko kuma maudu'i na wannan zama, kamar yadda muka alkawaranta cewa dukkanin juma'a farko ta watan hijira za mu dinga taruwa a wannan zawiya mai albarka, a ɗauki maudu'i munasibi, a kuma zaɓo ƙwararre akan wannan fanni ya shayar da mu. To, wannan juma'a muna tare da ɗaya daga cikin manya-manyan malamai matasa, Injiniya Ali Tamasini, ɗan maulanmu Khalifa Sani Shehu Mai Hula, wanda yake malami ne a Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Jihar Kano, wadda take Wudil, Kano University of Science and Technology, kuma malami ne a sashin koyar da ilimin injiniyanci, sannan kuma malami ne na soro. A wannan halin da ake ciki a yanzu, idan ba don wannan taro ba, da yanzu yana masallacin limanci, a masallacin Galadanci, afwan, yana koyar da fikihu a dukkanin juma'a bayan magariba zuwa isha'i yana wannan. Ba ma yau saboda wannan taro aka jingina karatun can, aka ɗebo kowa aka zo nan a yi karatu babba na kowa da kowa. Muna yi wa injiniya maraba, ba za mu tsawaita ba, za mu ba shi ya shiga cikin maudu'insa, wanda maudu'i ne mu'asiri na wannan watan, wannan wata na Rajab, domin a wurin wata ne na Maulanmu Shehu Ibrahim. Saboda haka aka zaɓo maudu'i na gudunmawar Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu akan wayar da kan jama'a bisa tafiya da abin da zamani ya zo da shi, muddin bai saba wa shari'a ba. Za mu ji abubuwa da yawa na yi imani daga bakin injiniya. Karmakalla, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا من الناصحين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم السابق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه ومن دعا بدعوته وسار على طريقته إلى يوم الدين. أما بعد، halara ta shugaban taro, a maulanmu Halifa Muhammad Tuhami, ɗan maulanmu Sheikh Abubakar Atik, halara ta shugaban wannan mu'assasa Imam Muhammad Nur Muhammad Armi, hadara ta ɗan madami, da kuma halara ta liman, da kuma shauran 'yan uwa, ina neman afuwa, zan tsaya akan gabatarwar da MD ya yi, kowanne bi ismihi wa ainihi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, Muna godiya ga Allah da Allah Ubangiji Madaukakin Sarki ya kawo mu wannan rana mai albarka, rana wadda nake nufin da gabatar da wata kalma ko risala a gaban 'yan uwana da suke zaune a wannan zawiya mai albarka. Wannan kuwa ya faru ne saboda gayyata ta da wannan mu'assasa ta yi, wato mu'assasa ta Abdullahi Mai Masallaci, a bisa gabatar da takarda akan gudunmawar Maulanmu Shehul Islam wajen wayar da al'umma game da tafiya da zamani, wanda na fassara wannan maudu'i na muhadara da cewa musahamatu Sheikh Ibrahim Inyass fi tasqifil umma nahwa tadwir ma'ad dahr. Wato kamar yadda kusan mai muƙama a Samarkandi yake faɗa cewa la tabki fi ilfin na'a wala dara wa dur ma'ad dahari kaifa ma dara. Wato yana faɗa yana cewa kada ka yi baƙin ciki ko kuma ya zama kayi kuka saboda wani aboki da ka nisanta da shi ko kuma wani gari da ka nisanta da shi. A'a, ka kewaya da zamani duk inda yake. To hakika na yi nufin a cikin wannan takarda in gabatar da waɗansu nukudodi waɗanda dukkaninsu waɗannan nukudodi Maulanmu Shehul Islam shine ya gabatar da su a cikin wasu daga cikin risalolinsa, wasu kuma aka gan shi ya aikata wato fi'ilan, waɗansu kuma na cire su ne daga waɗanda suka yi rayuwa da Maulanmu Shehul Islam, suka zauna a gabansa, suka ji mahadarori nasa da yawa. Saɓanin yadda na san duk wani wanda yake da shekaru kamar irin shekaru na da ƙasa da haka, to wataƙila da wuya idan ya ce ya sami irin wannan damar na ya ce ya zauna a gaban Maulanmu Shehul Islam ya ji irin majalisan da aka yi. Alhamdulillahi, kusan ina farin ciki guda biyu. Na farko, kasancewa ta a wannan zawiya mai albarka, zawiya wanda manya-manyan shehannai suka yi ta dabdala a wannan waje inda nake tsayen nan, wanda duk gaba ɗayan malamanmu na waje da na gida, kowanne daga ciki babu wani wanda bai zauna a wannan waje ko kuma bai tsaya a wannan waje domin gabatar da muhadara. To hakika ina farin ciki da Allah Ubangiji Madaukakin Sarki ya sa ni ma na samu kaina a wannan waje mai albarka. Bayan haka, ina farin ciki da yan uwa suka min kyakkyawan zato, suka ga cewa zan iya cewa wani abu game da gudunmawar da Maulanmu Shehul Islam ya yi a wannan maudu'i. Bayan haka, na yi ƙoƙari kamar yadda na faɗa daga zaɓowa daga cikin aƙawal da kuma af'al na Maulanmu Shehul Islam domin in yi bayani game da wannan maudu'i. A ciki insha Allah za mu tattauna akan nukudodi kusan guda biyar in Allah ya sa. Duk da dai na ji cewa an ce lokacin ba shi da yawa. Na farko, akwai ɗan kaɗan tarihi ɗan kaɗan game da Maulanmu Shehul Islam domin a san cewa akan wa za a yi magana. Sannan akwai karantarwarsa, wanda a cikin karantarwar tasa ya nuna wato wayewa da kuma tafiya da zamani kamar yadda maudu'in ya nema. Sannan na uku, akwai magana akan zancen siyasa, wanda siyasan nan za mu yi magana kala-kala wanda Maulanmu Shehul Islam aka ga ya aikata ko kuma ya tattauna game da wannan maudu'i. Sannan akwai abin da ake nufi da alwataniya, wato ma'ana kishin ƙasa da kuma gwagwarmaya wanda Maulanmu Shehul Islam ya yi a wannan wato nahiya tamu ta Afirka, wadda ake kiranta Ifriqiya a Sauda, ko da dai yanzu istilahi ya canja, maimakon a Sauda ana cewa a Samra. To alhamdulillah, waɗannan kusan su ne waɗansu daga cikin abin da za mu tattauna. Idan lokaci ya yi, watakila za mu yi magana akan wasu daga cikin fatawoyinsa da littattafansa Kaɗan daga ciki mai bayani mai isa ya yi littafin wa'annan littafan. Insha Allah waɗannan, kamar yadda na faɗa, su ne kaɗan daga cikin abin da zan gabatar a cikin wannan risala tawa. Da farko ne cewa, kamar yadda na faɗa, za mu tattauna akan tarihin Maulana Shehul Islam a taƙaice. Shi Maulana Shehul Islam sunansa Ibrahim bin Abdullah bin Muhammad, wanda nisbarsa ta dangana ga wanda ake kiransa Arraida, wanda wannan mutumin shi Balarabe ne shi, kuma shi ne kakan Maulana Shehul Islam na shida. Sannan nisbarsa tana dangantuwa zuwa Uqbatu bin Nafi', wanda kowa ya san tabi'i ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama. An haife shi tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma bai sadu da Annabi ba. Saboda haka ba za a ce masa wato sahabi ba, sai dai a ce tabi'i ne shi, wanda shi ake masa laƙabi da wato mai buɗe Afirka, domin shi ne wanda duk wani musulunci da kaga ya taho nan wajejen jihar Afirka ɗin nan, to kusan dalilinsa ne, shine buɗewarsa ne da aka zo aka yi, dalilinsa ne musulunci ya ƙaraso. Sannan mahaifiyar Maulana Shehul Islam ita ce Sayyida Aisha binti Ibrahim. Sannan Maulana Shehul Islam an haife shi ranar Alhamis bayan la'asar a watan Rajab, hijira tana 1320, wanda ya dace da 17 ga watan Oktoba 1900, wato 1900 kenan. Wato kusan kamar yanzu mu ce kusan shekara 121 kenan, don mun wancan ko kuma 122. An haife shi a cikin alƙarya da ake kiranta Niyasi a cikin ikilim na Sin Salom, sannan kuma wadda tana ƙarƙashin Kaula, wanda ita kuma Kaula wani gari ne akalla ya kai kamar kilomita 200 daga Dakar, wanda ita ce asima ta wato Senegal. Sannan ya tashi a gaban mahaifinsa, ya yi karatun Alkur'ani, wanda ya haddace Alkur'ani yana ɗan shekara 7. Sannan ya ci gaba da shauran ilimai. Sannan kuma daga nan ya zama ya bunƙasa, ya zama malami wanda yake babba. Kamar yadda malamai suke sifanta shi cewa shi malami ne mai tsoron Allah, kuma sufi ne wanda yake sunni, kuma ana masa laƙabi da Za'imul Musulmi, wato shi Maulana Shehul Islam shugaba ne na musulmi a cikin ɓangaren Afirka, a wato wadda take a Sauda, kamar yadda muka faɗa. Sannan har ila yau ya yi karatu na ilmai da dama a wajen mahaifinsa. Sannan ya samu ijaza duk a wajen mahaifinsa, wato ta karatun Alkur'an da qira'at Warsh. Sannan har ila yau Maulana Shehul Islam yana da almajirai miliyoyi waɗanda suke ba za su iya lissafuwa ba. Sannan yana da littattafai da yawa. Wani daga cikin marubuci wanda ake kira, wanda ya littafi da ake kira littafin Sheikh Ibrahim Inyas, Juhuduhu wa Atharuhu fi Da'wa ila Allah, ya lissafa littattafai na Maulana Shehul Islam sun kai guda 50, wanda ya kasa su nau'i nau'i haƙi zuwa shida. Nau'i na farko ya yi shi akan tasawuf, wanda ya littafi guda tara. Sannan ya littafi 12 akan abin da ya shafi sira da yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya yi littafi 15 akan fiqhu. Sannan ya yi littafai guda biyar akan tafiyoyinsa. Sannan kuma ya yi guda takwas akan addu'o'i. Sannan kuma da guda ɗaya akan lugatul Arabiya. Wannan ka haɗa waɗannan littafai sun kai guda 50, wanda duk gaba ɗaya ya lissafa su a cikin wannan littafi, kuma ya faɗi abubuwan da wato Maulana Shehul Islam ya yi a cikin wannan littafi. Sannan Maulana Shehul Islam ya yi wafati ranar Lahadi a hijira 1395, wanda ya dace da 27 ga watan wato August kenan 1975. Sannan ya yi wafati ne a London saboda wata karamar rashin lafiya da yawan da aka kwantar da shi a wancan lokacin. Ba taƙaice wannan dai shine kamar yadda na faɗa, shine wanda za mu tattauna a kansa, Maulana Shehul Islam, gudunmawarsa da ya yi a ɓangaren abin da ya shafi harkar wato ma'ana wayar da kan mutane cewa a bisa su tafi akan wato zamani. Maulana Shehul Islam malami ne, za ka iya ce masa malami ne na zaure, amma kasancewarsa malamin zaure bai hana shi ya shigar da abubuwa waɗanda suke na karantarwar zamani a cikin karantarwarsa ba. Ma'ana, Lokacin da Maulana Shehul Islam mahaifinsa zai wafati, sai ya kiransa ya ce, "Ya Ibra." Abin da yake kiransa kenan, wato tarhimi na sunansa, maimakon Ibrahim sai ya ce ya Ibra. Ya gaya masa ya ce, "Kada ka bar makaranta ta ta zama ta lalace saboda zamani," wato yawan zamani ya zama cewa ya sa wannan makarantar ta tafi. Maulana Shehul Islam wannan magana ya ɗauke ta da matuƙar muhimmanci. Bayan mahaifinsa ya yi wafati, sai ya ga cewa abin da ya kamata ya yi, tunda shi mutum ne wanda yake ba mazauni ba, yaya zai iya tabbatar makarantar nan ta zauna? Da farko kafin Maulana Shehul Islam ya fara tafiye-tafiye, sai ya zama ya samu almajiransa waɗanda suke masu fasaha sosai, ya zaunar da su, ya dinga karantar da su Alƙur'ani bayan shauran karantarwa da yake a makaranta. Ya zama ya karantar da su, sun ƙware a game da Alƙur'ani. Bayan sun gama, sai ce, "To, abin da nake so da ku shine ina so ya zama da cewa zan je in buɗe makarantu a ƙauyukan da suke kewaye da mu. Waɗannan makarantu da zan buɗe, kowanne daga cikin ku zan tura shi zuwa waɗannan makarantu. Idan na tura shi, abin da nake so ya je ya karantar da Ƙur'ani a waɗannan garuruwa." Saboda haka Maulana Shehul Islam ya buɗe, sannan ya kira mutanen garin ya gaya musu cewa, "To, kowane malami na turo muku, ku ne za ku ɗauki nauyin cinsa da shansa da wajen zamansa." Haka aka yi. Maulana Shehul Islam ya tura duk waɗannan almajiransa waɗannan garuruwa, suka je da nufin su je su karantar da Alƙur'ani. Haka suka je suka karantar da Alƙur'ani. Bayan karantarwarsu, sai ya zama na wannan abin ya zama al'ada. Waɗanda kuma suka zama sun gama waɗannan makarantar, su ma idan aka tashi sai su ma a ƙara watsa su waɗansu garuruwan da suke kusa da waɗannan. Su ma idan suka haddace Alƙur'ani, su ma waɗannan sai a kuma watsa su. Haka Maulana Shehul Islam makarantarsa ta zama ta ci gaba, aka ta yi, aka ta yi, aka ta yi har zuwa wannan lokaci. To bayan an yi duk a wannan lokacin, bai buɗe makarantar mahaifin nan tasa ba. A wannan lokaci kuma sai waɗannan waɗanda suka fara karantarwa na farko, sai ya kirawo su suka dawo gida, su kuma suka zo suka zauna, su kuma sai ya ta ba su ilimi na ɓangaren abin da ya shafi harkar shari'a da hakika. Bayan duk an tabbatar da waɗannan abubuwa, ilimai sun samu. Bayan waɗannan ilimai da suka riga suka samu, daga nan kuma sai Maulana Shehul Islam ya ga cewa to abin da ya kamata shine a ɗibi waɗansu kuma daga cikin almajiran da ‘ya'yayensa ya tura su zuwa waje karatu. Wanda daga nan Maulana Shehul Islam ya tura, wato ma'ana wasu daga cikin ‘ya'yayensa Masar, suka je a wannan lokacin domin da nufin su je su yi karatu. Yana daga cikin waɗannan ‘ya'yayen nasa waɗanda ya tura, a ciki akwai Muhammadu Nazir, akwai Muhammadu Mahi, akwai Muhammadu Hadi, akwai Muhammadu Ma'mun, sannan akwai Makki, akwai Alhassan, akwai Aqib, sannan akwai Muhammadu Amin. Waɗannan suna daga cikin waɗanda Maulana Shehul Islam ya tura zuwa Masar domin su je su yi karatu. A lokacin da suka je, dama bai tura su ba sai da suka karatu a wajensa. Bayan sun je a wannan lokaci, sai suka ga duk wani abu da suka karanta a wajen Maulana Shehul Islam, sai suka ga a Masar ɗin nan ashe duk waɗannan karatuttukan babu wani abu wanda ba su karanta a gida ba. Kai hasali ma akwai wasu abubuwan da suka karanta a gida da dama waɗanda babu su ma, ba a karanta su ma a Jami'atul Azhar a wannan lokaci, duk da ƙwarewarta da kuma girmanta. Saboda haka sai suka dinga tambayar kansu da kansu, to mu wai da babanmu ya turo mu wannan makaranta mu zo mu zauna mai karatu, wai me dalilin da ya sa ya turo mu? Suka yi ta tunani, sai daga baya suka fahimci ashe Maulana Shehul Islam ya turo su ne ba don komai ba sai don su san matsayin yaya wahalar karatu take, domin suna wajen sa can gida ba lallai su sha wahalar karatu ba. Sannan kuma har ila yau su san yaya durƙut tadris take, hanyoyin da za ka iya karantarwa a hanyar ta ɓangaren zamani, yaya za su yi kuma su zama sun samu tawasul, wato contact tsakanin su da shauran mutane na duniya. Tunda makaranta university waje ne da za a ce wani ya zo daga wannan ƙasa, wani ya zo daga wancan ƙara, wancan ya zo daga wancan continent, haka za a zo a taru, musamman ma kamar ita jami'a ta Azhar wadda take babbar jami'a ce a duniya.
Saboda haka sai suka fahimci ashe Maulana Shehul Islam ba don komai ya kai su wajen ba, ba don karatu ya kai su ba, sai don waɗannan abubuwa. Wanda wannan malaman tarihi suka ce yana ɗaya daga cikin abin da Maulana Shehul Islam ya nuna cewa hakika lalle shehi yana tafiya da zamani. Domin kaga wannan abun bai hana shi a ce ya bar 'ya'yansa duk da matsayinsa sun tafi zuwa makaranta wa take nizamiya. Kamar yadda idan da za mu koma baya za mu duba tarihinsa, lokacin da mahaifinsa a wannan lokaci sun ta wato kai kawo da su Turawan Faransawa a wannan lokaci. Saboda a wannan lokaci da suka zo, nufinsu ya za su kawar da duk irin makarantunmu na allo da sauransu irin waɗannan a wannan lokaci. Saboda haka lokacin da suka zo ya ta ƙoƙarin, yana ɗaya daga cikin waɗanda makarantarsa a lokacin ta yi suna. Saboda haka sai suka dinga a lokacin ɗauki ba har ta kai sai da ya zama ya tafi zuwa Gambia, ya yi hijira kusan sau uku yana zuwa yana dawowa. Wanda ƙarshe shi ne da ya je ma bai dawo ba, sai da wani babban wali a nan, wato ma'ana Kaula, ya je ya sami shi wannan shugaban Faransawa, ya gaya musu, ya ce, "To kun ga wannan malami da muke tare da shi yanzu gashi ya yi hijira, amma fa hijiran nan da ya yi kun san baya ɗaya daga cikin mutanen da yake yin faɗa akan ku, shi dai aƙida sai yake ƙoƙarin ya kare." Suka ce, "Iya, hakika mun tabbatar shi ƙoƙarin da yake yi himmarsa na kada ya zama wannan makaranta ta rushe." Suka ce, "To muna son in dai kana son al'amarin kai tafi, to dole sai ka ba mu dama mun je mun dawo da shi." Saboda a wani lokacin suka ba shi dama ya tafi Gambia, aka je aka sami wato mahaifin Maulana Shehul Islam, wato Shek Abdullahi kenan, aka gaya masa cewa ana son ya dawo. Ya ce, "To in dai ana son dawo, to lalle ina da sharadi guda biyu. Na farko, sharadi na na farko shine cewa ba zan dawo ba sai idan za a bani ni ne zan tarbiyyar 'ya'yana da kaina. Sharadi na biyu kuma, ni ba zan zauna a cikin gari ba, zan koma, domin ni manomi ne, zan koma daji." Wannan sharadi suka ce ai sun ɗauka. Da wannan sharadi ne Maulana Shehu Abdullahi ya dawo, ya zo ya koma zuwa waɗannan abubuwa. To kamar yadda muka faɗa, wannan dalili ne ya sa Maulana Shehu Islam lokacin da ya zo yana son a sa shi a makaranta wadda take ta shafi Faransawa, sai ya faɗa ya ce, "Ai ba zan sa ka a irin wannan makarantar ba, domin ka ji ga irin abin da muke yi tare da ni da su." Saboda haka a wannan lokaci sai aka ce to shikenan. Sai ya ce, "To tunda ba za ka sa ni ba, ina son ya zama na samu dama na koyi wannan harshe na wannan Faransanci ɗin nan." To a wannan dalili ya ƙoƙari yana son ya koya, sai mahaifinsa ya hana shi, ya ce masa, "Kada ka koya, saboda ka ga irin halin da muke ciki." Wani Shehul Islam shikenan ya haƙura. Daga baya sai ya dinga neman abokansa wanda suke zuwa makaranta, yana zuwa yana koya a wajensu. Mahaifinsa wata rana ya zo tar da shi gaban abokansa yana koyan wannan Faransancin, sai ya gaya masa, ya ce, "Ba na gaya maka ba, Ibra, cewa wannan yaren kada ka tsaya kana koyan sa?" Saboda haka sai a wannan lokacin Maulana Shehul Islam ya ce, "In Allah ya yarda, mahaifina, ba za ka ƙara gani na ina koyan wannan abu." Daga wannan lokacin Maulana Shehul Islam ya bar koyan wannan luga ta Faransanci. Amma dan ya nuna maka irin hikima da kuma irin wayewa ta Maulana Shehul Islam, dalilin da yasa yake son ya koyi wannan abu bai bayyana ba sai daga baya. Bayan mahaifin nan nasa an je an dawo da shi, sai ya zama da cewa kuma akwai wato tawasul tsakaninsa da shi da gwamnati a wannan lokaci. Suka rubuto wasu takardu wajensa, shi kuma ya ƙoƙarin yaya zai yi mai musu. Sai ya zama amma abin da ake rubuta da Faransanci ne. Daga wannan lokacin kuma sai ya kirawo Maulana Shehul Islam ya ce, "Ya Ibra, ya yaren nan da na hana ka ka koya, ko za ka iya zuwa ka je ka koya yanzu?" Sai ya ce, "Ai babana, ai na tsufa kuma yanzu ina koyan Faransanci kuma sai a koya." To wannan dan ya nuna maka cewa ka ga rashin a lokacin da an bar shi a wancan lokacin ya koya, ya hangi cewa akwai lokacin da zai zama dole an buƙaci wannan yara. Maulana Shehul Islam kenan, kamar yadda muke faɗa, waɗannan suna ɗaya daga cikin irin wato abubuwa na wayewa waɗanda ya hanga. Na farko dai ga wancan wanda muka faɗa na makarantarsa, gwargwadon yadda ya yi ya zai ga ya zamanantar da ita, cewa yadda zai zama makarantar nan ta yi buɗu, sannan bayan ta gama buɗuwa kuma ya za a yi kuma ya zama an sa wani abin da yake na zamani a cikinsa. A wannan lokacin sai ya tafi, a lokacin Jamal Abdul Nasir shine shugaban Masar a lokacin, abokinsa ne. Sai ya ce masa, "Ka ji abin da na ɗauki alkawari a wajen mahaifina cewa ba zan bar makarantarsa ta ruguje ba, da me za ka iya taimaka mu?"
Saboda a wannan lokacin sai ya samu Shehul Azhar a wannan lokaci ya haɗa shi da shi, shi kuma ya turo masa tawaga ta malamai suka zo garin, suka zo suka same shi, suka kewaya makarantar, suka ga yaya za su iya shigowa domin su taimaka. A wani lokacin aka kawo malamai da shauransu suka zo suka fara koyarwa a cikin makaranta ta Maulana Shehul Islam. To wannan duka mai da muka faɗa yana da hanyoyi wanda Maulana Shehul Islam ya nuna cewa hakika cewa a ɓangaren ilimi lalle hakika yana tafiya da zamani. Sannan bayan haka da ya dawo kuma, kamar yadda muka faɗa, waɗancan almajiran nasa da suka je suka karanta a waje suka dawo, su kuma sai ya ƙoƙarin yaya zai ba su ilimai kala-kala. Su kuma ilimin da za a bayar a wani lokacin sai ya dubi kowanne mai kwarewarsa, sai ya ba shi ilimin da yake ganin cewa zai iya karantarwa. A wannan lokacin ɓangaren karatun Alkur'ani ya ba wa wani shehu da ake kira Shehu Mukuri Almurtani. Ɓangaren abin da ya shafi nahawu da sarfu ya ba wa wanda ake kiransa Sibawaihi na Garba Ifriqiya a wannan lokaci, shine Sheikh Ahmad Cham Abdullahi Cham. Sannan ya kowala duk wani abin da ya shafi tabiri, wato wanda za a duba irin abubuwan da Maulana Shehul Islam ya rubuta na daga da littafi ko wasu risaloli, sai ya bawa hadiminsa, shine hazinu sirrihi, shine a Sheikh Ali Sisi. Ya lokacin ya bashi, shine zai ci gaba da waɗannan abubuwa. Shi kuma shehi sai ya zaɓi manya-manyan ilimai waɗanda suke gumud, wato suna da zurfi, sai ya zama a wajensa ake karantarwa, kamar irin su Muqamatul Hariri ɗin nan, su Shu'ara da shauransu. Duk waɗannan ilimai masu zurfi sai ya zama Maulana Shehul Islam shine yake karantar da su a wannan lokaci. To da haka ne Maulana Shehul Islam ya ba wa almajiransa ilimi mai yawa, kuma su ma kuma ya sa waɗanda suke ƙasar su ma suka ba da ilimi, sannan kuma aka yada ilimin gaba ɗaya a cikin garuruwa. Wanda kusan a wannan nukuda zan iya cewa wasu daga cikin malamanmu da dama, dalilin wannan ganin cewa Maulana Shehul Islam ya sa ɗayayensa a irin waɗannan makarantu, shi yasa da dama kaga shehannanmu da dama sun bar 'ya'yansu sun tafi zuwa waɗannan karatuka, kamar irin su maulanmu gashi a Muhammad Tuhami, mun san cewa sun je Masar da shauransu, irin su Saidi Bashir da shauransu, duk ga suna an tura sun je a sun yi karatu. Duk waɗannan yana daga cikin abubuwan da wanda sun ga cewa jagoransu shi ma gashi ya tura 'ya'yansa, saboda haka lalle su ma bayan sun ba 'ya'yansu karatu a gida, to ya kamata su bar su ma su tafi. Wanda kullum na faɗa, ni ma kusan ƙaramin a wato zango za mu ce karatun boko da dama zan ce a kewayenmu, sai da shehi ya yadda aka samu a boko, sannan da dama wasu daga cikin almajiran shehi suka yadda cewa bari su sa 'ya'yansu. Wanda wannan kaga ya isa cewa a ce wannan abin kaga ya zama reshe ne kan reshe kan reshe har zuwa yanzu, na cewa mun san cewa wato Maulana Shehul Islam hakika ya tafi da zamani, shi sa shi ma su ma almajiransa kaga su ma sun tafi da wannan zamani din kamar yadda ya tafi da shi. Sannan har ila yau Maulana Shehul Islam ya yi ƙoƙari ya sanar da lugha ta Arabiya a cikin Madinatu Kaula ta zama ita ce yare na biyu bayan luga mahalliya, wato ita ce Wolof wadda ake karantawa, wadda ake yare da ita a Kaula. Domin a lokacin kafin ma ya kafa makarantarsa, ƙoƙarin da ya yi shine a wannan lokacin ya kawo tsarin cewa kowaye ya iya allansa ya wanke. Ma'ana a nan wajen shine za a karantar da mutane Larabci, sannan bayan an karantar da su za a ce to duk mutumin da ya ga ya kware yana son zai rubuta huɗuba, to ya rubuta huɗuba, ya zo sai ranar da za a yi maulidi sannan ya zo ya gabatar da ita. Amma a lokacin akwai Barhamu Jau wanda shine shugaba na wannan tantancewa. Idan ka rubuta huɗuba za a ce ka je ka karanta masa. In ka karanta masa, shi kuma zai duba duk gyaran da zai yi maka, ya ce ka koma ka kuma gyarawa, sai ya tabbatar ka kai matsayin da za ka iya zuwa ka karanta wannan abu, sannan sai ya baka a rubuta sunan kana ɗaya daga cikin wannan da za su zo su karanta wannan. Sannan a wannan rana ran da za a maulidi, a wannan lokaci za ka zo ka karanta huɗubarka akan duk gaba ɗayan baƙi da za su zo daga duniya. To wannan shi yakan shajja'a almajirai a wannan lokacin. Duk mutumin da ya iya kaiwa wannan matsayi, to za ka ga kuma ba shi da wani waje inda zai ce ya je ya ji nauyin ya yi Larabci a wannan lokaci. Shi za ga cewa duk wani malami da zai zo daga Kaula, za ka ga ba zai yiwu ka ce wai Larabci a wajensa ma wai ya zama wani abun aiki ba ne. To ta wannan hali ne ko kuma ta wannan hanya ne Maulana Shehul Islam ya yi ƙoƙari ya haɓaka harshe na Larabci, ya zama shine harshe na biyu bayan Wolof da ake ciki.
Ya zama maimakon a ce Faransanci da yake a wannan lokacin shine babban yare da ya kamata a ce mutane sun koya, amma sai da ya zama Larabci shine yaren su ne. Wannan yana daga cikin hikima da kuma wato ma'ana wayewa ta Maulana Shehul Islam a wannan ɓangare na abin da ya shafa harkar ilimi. To idan muka duba ɓangare na biyu, wannan kamar ɓangare na ilimi kenan. Bangare kuma inda Maulana Shehul Islam shi ma ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske ya bayyana shine siyasarsa da shauran al'umma. Muka ce siyasa ta shafi ɓangare kala-kala. Akwai siyasa wadda za a ce siyasa ce wadda ta shafi abin da ya shafi wato a ce mu'amala tare da mutane. Akwai siyasa wadda za ta zama ta zaɓe, kamar yadda za a yi zaɓe a zaɓi shugaba. Akwai siyasa wadda za ka zauna tare da waɗanda ma ba musulmi ba. Duk Maulana Shehul Islam ba wanda bai nuna misali wanda yake al'ala game da wayewarsa da zamansa da mutane ba. Na farko, idan muka duba mu'amalar Maulana Shehul Islam da waɗanda ma ba musulmi ba, a cikin wata huɗuba da Maulana Shehul Islam ya faɗa da ake kiranta a Jazbul Ahbab ila Hadarat Rabbil Arbab. Wannan huɗuba Maulana Shehul Islam ya ba da ita ne a 1971 a can Kaula. A ciki yana bayyana wa shauran yan uwa musulmi da cewa kada ya zama suna kyamatar waɗanda ba musulmi ba, domin saboda wayewa ta Maulana Shehul Islam da kuma ƙoƙarin yaya zai ya jawo waɗanda ba musulmi ba, da wuya ka ga Maulana Shehul Islam a cikin hudubarsa ya ce wa wanda ba musulmi ba ya ce musu kafirai. Sai dai ka ji koyaushe yana faɗa yana cewa musulmi da waɗanda ba musulmi ba koyaushe, saboda kyakkyawan siyasa tsakaninsu. Duk littafansa idan ka duba, galiban za ka ga irin waɗannan lafazi yake amfani da shi, ya ce musulmi da waɗanda ba musulmi ba, dan kada wataƙila su waɗancan ma su ga kamar an gaya musu wancan magana, duk da sunansu ne, su ga kamar wato wata magana aka faɗa wanda za a zage su. Sannan har ila yau a cikin wannan huɗuba, kamar yadda muka faɗa, Maulana Shehul Islam yana faɗa yana cewa duk kowane musulmi game da musulmi ɗan uwansa yana da haƙƙi wanda ya fi kowanne. Amma mu sani cewa 'yan uwanmu waɗanda ba musulmi ba su ma 'yan uwanmu ne, domin ko babu komai akwai hadisi wanda Imam Ahmad ya ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa lalle musulmi, mutanen da ba musulmi ba mu zauna da su lafiya, domin 'yan uwanmu ne a ɓangaren uba, domin dukkaninmu mun fito ne daga Annabi Adamu. Yana cewa a cikin hudubar a taƙaice dai, inna rabbakum wahidun wa inna abakum wahid. Sannan har ila yau yana bayyana cewa bayan haka yana cewa ku kyautata game da ɗabi'unku da faɗanku tare da kowane mutum, yalla mutumin nan fajiri ne ko kuma mutumin nan wanda yake mutumin kirki ne. Ya ce babu wani mutum wanda yake mafi muni a lokacin Annabi Musa sama da Fir'auna, sannan babu wani mutum wanda yake mafi girma sama da Annabi Musa da Harun. Amma a wannan lokacin Ubangiji Madaukakin Sarki yake faɗa yake cewa faqula lahu qawlan layyinan, ku gaya masa faɗi wanda yake faɗi tattausa. Tare da cewa mun san Fir'auna ba ƙoƙarin da'awa yake ta rububiyya ba, amma Ubangiji Madaukakin Sarki ya faɗa masa ya ce ku gaya masa magana mai daɗi. Ya ce to idan dai har za a umarci annabin Allah Annabi Musa ya cewa ya yi magana mai taushi ga mutumin da yake da'awar rububiyya, to ina ga mutumin da yake tsakanin mu da waɗanda suke muna tare da su, kuma waɗansu daga ciki ma zaman amana muke da su. Saboda haka lalle lalle ya kamata mu zama mun kiyaye harshen. Sannan akwai siyasa wadda take ta zaɓe wanda Maulana Shehul Islam shi ma ya nuna cewa kasancewar ka malami ko kuma kasancewar ka wani babban mutum bai hana a wajenka ka ce za ka shiga harka ka musharaka harkar siyasa ba. A ciki akwai hudubarsa da ita ma da ya faɗa wa take tana munasaba a lokacin buɗe maulidi, kamar lokacin da za a buɗe maulidi akwai hudubobi da yake karantawa. A wannan lokacin hijira tana 1380, kusan shekara 62 kenan. Maulana Shehul Islam yake faɗa a wannan hudubar ya ce innal islam ma farraqa bayna din wa siyasa, فرجال الدين يمكنهم أن يكونوا رجال سياسة، ولكن المسلم سياسته في رفع الإسلام قولا وفعلا، ومن أعان في سياسة الدين أو جاهن فكأنما باع أخراه بدنياه. Maulana Shehul Islam a wannan magana yake cewa musulunci bai bambance tsakanin addini da siyasa ba. Sai dai mu tabbatar cewa Mazaje waɗanda suke na addini zai iya yiwa su zama mazaje na siyasa, wato ma'ana su shiga siyasa. Sai dai shi musulmi ya tabbatar siyasarsa yaya zai gyara a ɗaukaka addininsa ne a wajen faɗi da aiki. Duk wanda ya taimaka a ɓangaren siyasa ta dan neman alfarma kawai, to wannan ya sai da lahirarsa ne da duniyarsa. Sannan ila yau Maulana Shehul Islam da kansa an ga cewa ya yi magana wadda take a matsayin cewa kamar kamfen ne akan a zaɓi Lamine Gueye a wannan lokacin, wanda ya yi takara da wani kafiri wanda yake ana kiransa Senghor a lokacin a Kaolack a Senegal suka tsaya takara, wanda wannan san shugaban ƙasa ne wanda ya zauna a 1960 zuwa 1980, wato kusan shekara 20 ya shugabanci Senegal. Amma a lokacin da suka tsaya takara, Maulana Shehul Islam, saboda shi Lamine Gueye ɗin musulmi ne, ya ce to mun san Allah ya sanar da mu cewa Lamine Gueye ɗin nan ba zai ci ba, amma duk da haka za mu bashi matsayi a bisa matsayinsa na musulmi, dole za mu bashi huwa ta musulunci, za mu zaɓe shi, ba za mu zaɓi kafiri. A wannan lokacin Maulana Shehul Islam ya ce a zaɓe shi duk da ya san cewa ba zai ci ba, dan ya nuna cewa lalle ba wai a'a yana jin tsoron kawai zaɓi kafiri ba ne akan dan yana jin tsoron sa, lalle zai zaɓi musulmi. Wannan yana nuna mutuƙa wato irin ta Maulana Shehul Islam a wajen waye. Sannan ila yau Maulana Shehul Islam da yana faɗa irin siyasarsa tare da manya-manyan sarakuna, wanda kamar a ciki shi ma yana faɗa yana cewa lalle wa min siyasati al-muwafaqa ma arbab duwal min al-muluk wal umara wa ru'asa al-hukuma fi kulli ma la yamassu karamatul islam, fa innahu la da'at li mahlukin fi ma'siyati al-khaliq, wal mudaratu sadaqatun wal mudahanatu haramun, wal mudaratu hiya bazlu ma fi al-wus'i li salamati ad-din, wal mudahanatu hiya tarku marati shar li salamati ad-dunya. Yace lalle lalle mu yi ƙoƙari muka cewa shugabanni waɗanda suke sun zo sun zama shugabanni, yaya za mu yi zama mun yi mu'amala tare da su, kada ya zama tsakanin kuma ya zama a ce ko wani faɗa ne ko makamancin waɗannan abubuwa. Domin amma idan ya zama sun kauce wani abu wanda yake koyi ne na addinin musulunci ko kuma koyi ne wanda ban yarda da shi ba, to nan la da'ata li mahluqin fi ma'siyatil hali, lalle ba zai yi a ce shugaba ya zo ya kauce wa hanya sannan kuma mu bi shi ina rubuwa, ba zai yi da wannan abu. To sannan Maulana Shehul Islam, kamar yadda muka faɗa a ciki dai, ya yi magana doguwa wanda rihilatinsa da ya faɗa ya ishe ka kasancewa Maulana Shehul Islam lalle hakika ya yi hulɗa da shugabanni da manya-manyan sarakuna a duniya. Domin in muka ɗauka diwaninsa ba ɗaya kawai na Sayar Kalb wanda Maulana Shehul Islam ya faɗa har jim ɗin da yake magana a ciki, sai da ya bayyana tun daga tafiyarsa da ya daga Kaolack ya tafi Dakar, daga nan ya tafi Western Europe irin su Belgium, daga nan ya tafi Asia irin su Sin da shauransu, wanda kaɗan daga cikin baitin da na kawo, amma na ga Ali Tabasi ya fara yi min raɗa a kunne, watakila so yake ya gaya min wata magana. Ina ganin watakila zan gaggawa in ga abin da zan yi a ciki dai. Maulana Shehul Islam gashi yana faɗa yana cewa a fagadartu audani wa ahli wa usrati ajubul falalan ashqatu kalala bi kaula dauran aw yufin wa marratan bi baris darul fasiqina kusala bi baljika yawman summa yawman tajawulan bi qairatan abgi huna ka jamala. Ga sanan dai da yawa. Shi Maulana Shehul Islam baiti ne ya ce cewa ya bar garinsa tun daga Kaula ya tafi Yoff, shi Yoff wani gari ne a kusa da Dakar, sannan ya tafi Paris, sannan daga nan ya tafi Belgica, shine Belgium kenan, kaga an koma Southern Western Europe kenan. Sannan an tafi Alkahira. Nan ya ce abgihu naka jamala. Wannan yana magana kamar tauriya ne, ila yana magana da ina neman jamala ne kamar yadda mutane za su kawo, amma abin da yake nufi Jamala Abdul Nasir ne yake magana na wacce yake magana. Sannan a can gashi nan yabi Beirut al-Husaini Bishiki, gashi nan ya magana zancen Beirut, ya magana Sin. Sannan har inda ya zo karashi biha halaftu ahla mawaddati wa mu nazaru dinan nabi fi'ala, wanda a ciki yana magana zancen Karashi ɗin nan. Wasu sun tambaye cewa yaya mutanen Karashi nan kake cewa masoyanka bayan ba Tijjanawa ba ne, Tijjanawa ne su? Yace a'a, laysu min Tijjani fi shay'in, kaunuhum muslimun kafahum an yakunu ahla mawaddati. Wani shi lissafi sai da waye wasu ya ce wa'annan mutanen da kuke na cewa ahla mawaddati masoyana ba Tijjaniya ba, 'yan Tijjaniya ba ne, amma kasance wasu kawai musulmai sun cancanci a ce wannan sun zama masoyana ne. Ku duba irin wannan wayewa. Saboda haka Maulana Shehul Islam shi yasa ake kiransa za'imul musulmi. Ba wai ana maganar zancen cewa wai shi a'a shugaba ne na Tijjaniya ba, a'a, an wuce nan wajen kawai. Bayan kasancewa wannan shugaban, sannan kuma shugaba ne na musulunci. To wannan da shi ma yana ɗaya daga cikin wato ma'ana wayewa wadda Maulana Shehul Islam ya nuna da irin yawace-yawacen da ya yi a duniya da kuma irin abubuwan da ya faɗa, wanda a ciki har yana bayyana irin inda yake cewa bi aswani bi sadl azim ya dibuli wa hayyi rasulun ja'a sa'ad wahida Wannan Aswan din da yake cewa Saddul Azim, wato ma'ana wani katon dam ne da aka yi a Masar, waɗanda wannan dam ɗin tsawonsa ya kai kilomita wajen 111, sannan ya kai wajen kilomita, wato tudunsa kenan, sannan tsawonsa ya kai wajen kilomita 3 da wani abu. Babban dam ne wanda aka yi a wannan lokacin, shi ne yake taimakawa wajen da yawa abin da ya shafa harkar tattalin arziki na ɓangaren wato Masar, yana taimakawa a ciki. Shi ma a ciki a wani lokacin Maulana Shehul Islam ya ce ya je ga shugaban abin da Soviet Union a wani lokacin, saboda su ne suka financing, wato ma'ana suka ba da kuɗi aka wannan, shi ma ya zo, ga Jamal Abdul Nasir, duk shauran malaman duniya. Amma a lokacin da kuma shauran shugabanni na duniya, duk Maulana Shehul Islam ya gamu da su, wanda yake nuna dai wannan yana ɗaya daga cikin shi ma irin wato wannan ɗinsa. To a ciki dai har ila yau kusan idan muka koma nukuda wanda ina ganin daga ita za mu tsaya, shine game da irin yadda Maulana Shehul Islam ya nuna wato samari cewa lalle lalle su yi ƙoƙari su ga sun riƙe addinin musulunci. Akwai ɗaya daga cikin hudubar wadda jiya a wajen maulidi na can gidan shehi, wato a gida, an karanta ɗaya daga cikin huduba ɗin wanda ya magana akan samari, kuma ya shajja a samari a zuwansa Kano wajen shekara 51 da ya wuce. A wani lokacin a phone a 1971 of course, sannan hijira kuma 1391. A wani lokacin a ciki yana bayyana irin yadda ya kamata a ce samari su, domin ya ga kamar irin yadda zamanin da yake, za ka shiga university ka je ka tarar da samari a wannan lokaci sun shiga shaye-shaye, sun shiga harkar zinace-zinace da duk abubuwa da dama. Wani Shehul Islam kamar ya hangi abin da yake faruwa yanzu, ya ce babban abin da yake ƙarfin musulunci shine samari. Lalle lalle ya kamata ku kula da samari, domin yana faɗa a wani lokacin yana cewa kulawa da samari shine abin da zai zama mana maslaha nan gaba, domin duk manya-manyan mutane da dattijai za su zo su tafi, zai zama samarin nan kawai su za a bari. To idan ya zama da cewa kafiran, wato ma'ana makiyanmu, sun zo sun yi ƙoƙarin yaya za su ɓata mana samarin nan, to zai zama ƙarshen mu, wato ma'ana a gobe lokacin da ake ganin samarin za su zama su ne manya, sai kuma ka waye gari ka ga cewa duk sun zama wato ma'ana manya ne amma manya kawai. Saboda haka ya ce lalle lalle mu ƙoƙari samarin mu kada mu bar su su dinga shaye-shaye, kada mu bar su su dinga neman mata da makamantan irin waɗannan a cikin university. To wannan yana daga cikin abubuwan da ya faɗa, wanda ya ce kuma su ƙoƙari su ga cewa sun nemi ilimi, domin neman ilimi shine abin da za ka iya amfani da shi a nan duniya da kuma lahira. Sannan har ila yau bayan wannan wato ma'ana huduba da ya karanta, har ila yau shi ma akwai wata hudubar wanda yake faɗa, ita ma ya buɗe ɗaya daga cikin maulidansa da ake yi, kamar yadda muka faɗa kullum yakan sabunta huduba duk lokacin da za a yi maulidi. Ɗaya daga ciki ita ma huduba wanda ya yi ta a hijira 1386, ya faɗa shi ma yana cewa da samari cewa kuna burge ni da kalmar da kuke faɗa. Akwai wani slogan da samari suke faɗa, suna cewa wa ilal amam. Wato duk lokacin da za a yi magana a university da shauransu ana faɗa, ka ji ana cewa forward ever, backward never, wato ma'ana gaba dai gaba dai koyaushe abin da ake faɗa kenan. Ya ce to wannan kalmar da ake faɗa tana burge ni. Ya ce to amma abin da nake so ku sani cewa mustaqbalin kowace ƙasa ya tattara ne dangane da samari. Saboda haka lalle lalle ku sani cewa samari waɗanda suke wayayyu, ma'abota ɗabi'a wadda take abin yabo, to waɗannan su ne cikakkun samari. Ya ce amma fa amma shabab bila ahlaqin wala thaqafatin faka garsin bila samaratin. Ya ce amma ka ga samari waɗanda ba su da wayewa, ba su da ɗabi'u masu kyau, ya ce to kamar ka dasa abu ne ya itace ba su fito ba. Saboda haka ya ce ku yi ƙoƙari wajen tabbatar da ilimi. Ya ce ilimin nan kuma da za ku tabbatar, laysa ilmul fara'id wan nawafil fa hasb, wa laysa ilmul lugati was sarf fa balagat bi furu'iha fa hasb, walakin sharaku man taraka himamuhu ila ilmi asrar. Yace ba wai ina ga muku ilimi wannan kawai namu shi kadai za ku shigar da shi, da ilimin yadda za a san farilla da nafila, ko kuma ilimin da za a san lugatul arabiyya ba, shine nahwu da sarfu da balaga da nau'inta. Yace ba shi ba, a'a, ku san yaya za ku san ilimai na abin da suka shafi university, wato science na duniya, yaya za ku iya sani. Kaga duk waɗannan abubuwa ne wanda Malam Shehul Islam yake nunawa tun a wannan lokacin. Shekaru, ku duba shekarun fa, amma a wani lokacin yake nuna mana cewa lalle lalle kada mu bar ƴaƴanmu a ce kawai a'a, lalle lalle kawai ilimin addini za mu ba su, lalle lalle mu ba su a je a karanta sciences ɗin da makamantan irin wannan. Domin yanzu gashi sai ga an zo sai ka ji ana cewa a'a, ai wanda zai karanta kaza ake nema, wanda zai karanta kaza ake nema, wanda in ƴaƴan ba su karanta ba sai ga duk an ban mu a baya.
Saboda lalle lalle mu duba waɗannan abubuwan, mu tabbatar cewa Maulana Shehul Islam ya yi magana akan kowane ɓangare. To, alhamdulillah, a mai gabatarwa gashi yana ta magana, kusan akwai nukudodi wajen guda uku na ganin waɗanda kusan ko taɓa su ban yi ba. Na farko dai akan Maulana Shehul Islam da nuna cewa bayan kasancewarsa shi malami ne, sannan ɗan gwagwarmaya ne. Ma'ana an ce ɗan gwagwarmaya ne na neman ƙasa, a wato 'yancin ƙasa, domin ya yi abubuwa da dama wanda takardu sun bubbuga a duniyar majallun duniya da dama, wanda da yawa daga ciki na kawo quotation sun inda majallu a duniya suka rubuta, ba wai a matsayinsa na malami na addini ba, a'a, matsayinsa na cewa lalle wannan an san cewa ɗan kishin ƙasa ne, kuma ɗan kishin Afirka ne, sannan kuma mai gwagwarmaya ne wajen neman 'yanci. Ya haɗu da mutane da dama waɗanda ba musulmai ba, su Kwame Nkrumah ɗin nan, su mutane da dama a duniya waɗanda duk ga su nan shehi a cikin kasidunsa da dama ya magana su, waɗanda suke nuna cewa lalle lalle Maulana Shehul Islam hakika wayewarsa ba kawai a malami ya zauna ba, lalle a kowane abu a rayuwa Maulana Shehul Islam ba inda bai je ba. To, alhamdulillah, ina ganin ba zai iya yiwa in karanta waɗannan abubuwan ba. Sannan akwai nukuda da na faɗa ita ma game da ɓangaren ilimi, a ɓangaren littafansa, duk dai wannan ba zai karanta ba saboda na ji a mai gabatarwa yana jan rigata, saboda haka zan tsaya a nan. Da waɗannan 'yan kalmomi na nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, ‘yan uwa, sai haƙuri, haka lamarin yake. Shi lokaci koyaushe karan tsaye yake mana, amma fa yana nuna mana muhimmancin sa ne mu amfana da shi. Kamar yadda waƙa yake cewa, da qatu qalbil mar'i qa'ilatun lahu innal hayata da qa'iqun wa sawani. Ba wani sakan da zai wuce kuma wannan sakan din ya dawo. Saboda haka ba mu da yadda za mu yi, lokaci koyaushe yana fitar kuma al'amura. Muna fatan abin da muka ji daga bakin injiniya, Allah ya sa mu amfana da shi. Ɗan uwa, shi da kansa injiniya Tamasi misali ne a cikin abubuwan da ya gaggaya mana. Ka gan shi haka a malami, da a ce rana ita yau ne ka gan shi tsakanin magariba da isha ɗin nan yana zaune yana koyarwa littattafan addini a masallacin Galadanci. Ka je Isa kuma ga har yanzu tankwashe kafa yake bayan asuba, shi ma a koya masa karatu. Sannan ka je can Wudil ka gan shi a tsuke da hular kwanansa irin ta injiniyoyi, irin hular nan ta roba, yana yin harkokinsa a matsayinsa na injiniya. To haka almajiran Shehu Ibrahim suke, kuma haka ne burin Shehu Ibrahim akan almajiransa, ya zama da kowane fanni. Ga shi dai injiniya ne, in ka je can ka ji shi yana abin da ɗinsa, ba za ka taɓa cewa ma na da alaƙa da wani ilimi na addini ba, saboda mu a nan Najeriya ko kuma wani ɓangare na Afirka an yi mana wani wankin kai, an bambanta mana addini da rayuwa. Shi ko Shehu Ibrahim kullum takensa shine addini wal hayat. Kaga mutum hafizin Alqur'ani kuma injiniya, malamin Ahalari da Ishmawi kuma injiniya. Wannan shine tsarin. Alhamdulillah, a gurguje zan yi maraba, zan kuma gabatar da malami mai ta'aliki. A akramakumullah, sai dai a yi haƙuri, injiniya ya cinye lokacin. Amma dai duk da haka za mu ɗan samu mintuna da ba su wuce 15 mu kakkalato su, saboda lokacin isha'i ya yi kuma liman yana zaune. Za mu kakkalato kamar minti 15 mu ba wa shi babban malaminmu, kuma na san a cikin karamcinsa zai karɓa insha Allah. A Imam Doktor Hafizu Sani, babban limami na masallacin Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da yake nan Gadon Kaya, kuma malami a kwalejin ilimi ta gwamnatin tarayya da take Kano, Federal College of Education Kano, FCE. Za mu gayyato shi mu ba shi ya yi ta'aliki akan wannan a gagarumar lakca da injiniya Ali Tamasi ya yi. Falyatafaddal Doktor mashkura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Manya-manyan sadatu da 'yan uwana raguwar mahalarta, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allah ta'ala wa barakatuhu. Ni da mai gabatarwa zai mun uzuri, sai in bar wa injiniya minti 15 ɗita, in ƙara masa 15, tunda isha ba ta jinkiri. In mun kai ƙarfe 10 ba cikin mutarin isha muke. To amma watakila an ƙayyade saboda ladabin da Shehu Islam ke koyarwa. Kullum a cikin sallah ta farilla ma an ce in za ka ja ka takaita, domin mamudinka hawa-hawa ne, akwai mai rauni, akwai mai yawan shekaru, akwai mai buƙata. To ta'adduban ya sa watakila aka ƙayyadantu da maganar lokaci. Shi almajiri Shehu, Allah ya kara masa yadda, yana iya zama shakulu sakamakon koyarwar Shehul Islami, Allah ya kara masa yadda. Wayewar kan Shehu ta sa babu wani mahaluki a duniya, kai har aljani, Shehu ya yi hulɗa da shi a matsayinsa na halittar Allah wanda ya cancanta a girmama shi. Abin da ya haɗa mu na mutuntaka, a yi hulɗa a kan mutuntaka. Abin da ya raba na tunani da fahimta, a yi kowa ya aiki da fahimtar da yake da ita. Wannan ta sa Shehul Islam, Allah ya kara masa yadda, ya yi mu'amala da mutane iri-iri a duniya. Wannan yana gwada mana cewa duk tafiyar da aka yi, a ƙayyadantu da wata ka'ida guda ɗaya. Yana yawan faɗinta a hudubinsa: la takunu imma'atan. Mabiyana, ku yadda a inda Allah ya aje ku, amma kar ku yadda ku zama kudan garki. Wannan magana ce wacce take mai faɗin gaske. Shehul Islam da hasken zuciyarsa da kyakkyawan nan nauyin tunaninsa ya gano yadda duniya za ta zama bayan wafatinsa ya tafi zuwa ga rahamar Allah. To shi yasa sai yake ta jan linzamin la takunu imma'atan, la takunu imma'atan, kar ku yadda ku zama gudan garki, ma'ana kar ku yadda ku zama yan bin yayin kaza ake. Wannan kalmar kusan in za ka ɗauko littafin Lawali daga yarfa'u zuwa wala ishkala, a wannan layin ake. Ya hana mabiya kar mu zama gudan garki, kada mu biyayi, kada mu zama to imma'atan. Wannan maganar ita zan kawo mana misalai ƙwaya uku in aji abun magana. Abu na farko, yanzu yayin sallah ake ta 12:30 ta azahar, 12:30. Wannan yayin Shehu ya ce kar mu bi wannan yayin, yayi ne ba daidai ba ne, yayi ne. Idan kana so ka gane cewa ba daidai ba ne, koma Muwaɗɗa. Sai na Umaru, Allah ya kara masa yadda, ya rubuta wa gwamnoninsa wasiƙa wanda yake ba su lokuta na sallah, sai yake cewa an sallu zuhura iza fa alfai zira'an. Duk sanda za ku sallaci a zuhur, kar ku sallace ta sai iza fa alfai, bai ce iza zala zillu ba. Saboda ita wato shi littafin wannan akwai abin da yake kallo kowane harafi da inuwar da ke binsa. Misali, idan ka ɗauko babu hukutu salati, babin lokuta na sallah, wataƙila kai mai karatu sai ka ce me yasa bai ce auqatu salati ba, sai ce hukutu. A to me bambancin auqatu da hukutu? Auqatu lokuta, hukutu lokuta, amma bambancin jam'in, wannan jam'ul qilla ne, wancan jam'ul kasara. Jam'ul qilla shine yan wato yan abubuwa kaɗan, jam'ul kasara abubuwa jingim. To idan ya ce auqatu yan lokuta kaɗan, a hukutu lokuta masu yawa, me yasa ya ce lokuta masu yawa tare cewa an san auqatu ba hukutu ba ne, hukutu ba auqatu ba ne? Kuma me yasa bai ce auqatu ba? Sai aka ce to sallolin nan an san guda biyar ne, auqatu nasu guda biyar ne, amma waɗannan auqatu guda biyar sau nawa za ka yi? Kai ba baka sani ba. Hukutu kenan. Jam'ul kasara za a kawo, ba jam'ul qilla ba. Bi af'ulin wa bi af'alin wa amilatin wa mulkin rabbul adna min al adadi. To wannan can sai ce iza fa alfai'u zira'an, shi nake so mu koma. Iza fa alfai'u zira'an, idan inuwa ta fito, idan inuwa tana yamma sunanta zillu, amma in ta daga sunanta fai'u.
To ana magana akan inuwar da ta dawo gabas ne, sai ce an sallu zuhura iza fa alfai'u zira'an, ku sallaci azhar sanda inuwa ta fito muku ta dawo nahiyar kibla, ta nahiyar gabas, idan kun ga tsawonta ya kai zira'i guda, ba dubun kanka ba, inuwar ka ta kai matsayin zira'i, za ka sallaci azhar. Kaga nassin Muwaɗɗa ya gwada mana babu yanda za ka yi zira'i ya kai, wato inuwa ta kai zira'i guda, alal akalli a lalace sai ba ƙarfe da ta wuce. To wataƙila sai ka ko ashe waɗanda suke 12 da kwata, 12 da minti 20, 12 da 25, ba su bi wannan ka'idar da aka kafa tun karnin hijira na uku ba ko karnin hijira na biyu. Wannan kenan. Har ila yau idan ka duba sharhohin da aka yi wa Muwaɗɗa, akwai zafin al-Istizkar da Ibn Abdulbarr, daga shi ne aka samu waɗansu maganganu na fatawar da Imamu Shafi'i ke badawa, ya nakata daga Imamu na Malik. A cikin wato take cewa yana daga abin da Maliku ya karhanta at-ta'jilu bi salati zuhur, gaggawar yin sallar azhar. Aka ce da shi, ya Maliku, me yasa ka karhanta haka? Sai ce tilka salatul khawarij, wannan sallar khawarijawa ce. Su waye khawarijawa? Shirka, biɗa, shirka, biɗa, shirka, biɗa. Kaga idan ka zama kudan garke shi kenan, sai ka koma sallar 12 da minti 20, 12 da minti 25. Ni na fi goyon bayan akalla a kai ƙarfe 1 ta wuce ƙarfe 1. Ba a san mu zamanto in matan. In kana so kai muwafaka da sunna, ka bi abin da wannan sunna ta aji. Ɗaya ke. Akwai wani yayin shi ma an ce kar mu zama gudan garke. Yanzu sallar Juma'a kiran sallah ɗaya ake mata, amma abin da ya yi muwafaka da sunna, kiran sallar Juma'a a yi shi iri biyu. Kiran sallah na farko a yi shi ba'da zawali, kiran sallah na biyu a yi shi lokacin da liman zai hau mimbari. Wancan na azanul awwal da ake yi, me yasa ake yin sa? Liyata hayya annasu, dan mutane su shirya su yi tanadi. Wanda yake son a kiran sallar Juma'a ƙwaya ɗaya tak, sai ce a ai wancan lokacin da babu agogo ne shi yasa aka ce a kiran sallah jama'a cewa lokacin sallar Juma'a ya kusa. To tun daga agogo yanzu kiran sallah ba sai a bari, tunda kowa san lokacin sallah. In dai wannan ne, to shikenan, kiran sallah ba sai a daina, domin kowa ya san lokacin sallah a agogo. To shi kiran sallah ibada ne. Idan sai na Usmani zai kafa abu, wani a yau ya ce ya fahimci ba daidai ba, to da yake rigima da sana Usmanu? So da haka la takunu in matan, kar mu yadda mu zama gudan garki. Misali na uku shine na ƙarshe, as-salatu khairun minan nawmi tsakar dare. Yayi ne ba gaskiya ba ne, ba daidai ba ne, ba sunna ba ne, kuma ka'idar ilimi ta tabbatar da wannan ba. Ilimi abin da ya tabbatar, a yi as-salatu khairun minan nawmi ba'da al-fajr, bayan al-fajr ya keto. A ina za mu iya samun wannan karatun ya zama daidai bayan muna da karatuttuka? Ga hadisin Bilalu yana kiran sallah, ɗan Makatumi yana kiran sallah, ku ci ku sha har sai ɗan Makatumi ya yi kiran sallah. Tun daga wannan hadisin, ai lallai ba za a yi asalatu ba sai a farkon kira na farko. Ko ku a ga hadisin a taswi fil azan al awwali, a taswi a cikin kiran sallah a na farko ake a taswi, shi ma gashi Bukhari ya fitar, Muslim ya fitar. To ba mafahumin karatun shine ba a gane ba. Shi karatu ba shi da wuya, amma gane shi a nan rigimar take. Abin da yasa nace karatu ba shi da wuya, sai ka karanta karatu, amma rashin ganewar sai da sa kai ta aiki da abin da ba daidai ba. Abin da zai fara fitar da kai shine shekarun shugaba sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya, idan azumi ya zo ne ake wa asubahi kiran sallah biyu, amma idan ba azumi ba ne kiran sallah ɗaya ake yi. To idan kiran sallah ɗaya ake yi, a wanda ake a salatin? Idan alfijir ya fito shi ake a salatin khairu minan naumi. Amma idan watan azumi ya kama, To ana yin kiran sallah don a tashi a yi sahur, sannan ana kiran sallah don lokacin sallah ya yi. A wanne ake a salatu? Wanda ake bayan alfijir ya fito, saboda shine hadisin da zai bayyana maka inna baina kulli azanaini salatun liman sha'a. Tsakanin kiran sallah na ɗaya da kiran sallah na biyu akwai halaccin yin nafila ga wanda ya ga dama. Me ya kiran sallah na ɗaya? Kiran sallah. Me ya kiran sallah na biyu? Iqama. To sai makin Allah ce ana yin asalan a cikin kiran sallah na farko, ba iqama ba kenan. Ka karatun sai fito fili. To dan haka duk abin da ka samu, duniyar ilimi ta yi shekara 1000 tana yi, ga hakura. Haka ilimi da ƙa'ida ta ajiye, kai ma ka bi, kar ka yadda ka zama gudan garki. Shehu Allah ya kara masa yadda, ta wannan janibin idan za ka bi za ka lissafa abubuwa jingim. Idan za ka dawo Shehu da yadda Allah ya masa zubinsa na ilimi, sai dai a bashi kawai ajiyar Allah, sai dai ka bashi ajiyar Allah. Kana so ka gane haka, duba Kunakiriya, rihila Kunakiriya da aka yi. Shehu ga ta dai rajazi ne mai daɗi. Idan kana karanta tsari da zubin larabcin kamar kar ka daina. Da ko baiti na huɗu, min kaulafin rafaqanil aminu fa huwa aminullahi la aminu. Ga aminu, ga aminu, ga aminu. Waɗancan guda biyu suna, amma wannan fi'ili ne mudari'i ne kan kalmar ma ne minu almainu. Ba ƙarya nake ba, da gangan nake ba. Aminullahi shine ya raka ni, kuma malamai sai su gaya maka wane ne wannan aminullahi. Idan ka tafi baiti na 9, min futa jalla kad tajalla jalla wa azza maulana wa shaki jalla tajalla jalla jalla. Sai ka ji abu akwai wato ainihin wato kamar kana ɗanɗanar ruwan daɗi, saboda yadda Allah ya zuba masa larabcin kamar bakurai shi a ciki. Ilimin da zai ajiye maka, in ka tafi baiti na 71 da baiti na 72, nan kuma sai ka ji wani abu sabo daban ya fito. Menene zai fito? Irin ilimin da Allah Maɗaukakin sarki ya baiwa Shehu, irin ilimin da Allah Maɗaukakin sarki ya baiwa Shehu Islam, Allah ya kara masa yadda. Kad khassani bil ilmi wat tasrifi, in qultu kun yakun bila taswifi, li'annani takhastuhu wakila ta'adduban faqtarani khalila. Sai ka ji wato abun, a'a Shehu, a nan gurin mabiyanka za su iya fitar da kansu kuwa idan suka ci gaba da yada wannan fikirar da wannan da'awar? Kada hassani, Allah yake bace ni bil ilmi wat tasrifi, da ilimi wanda Allah ya cusa mun, da kuma sarrafa abin da na ga dama in sarrafa shi yadda nake so, har ma in na ce da abu kasance sai ya kasance, ba sai an jima ba. Anya kuwa? Sai a ce a wannan abu ne mai sauƙi. Shi Annabi sallama ya bayyana abubuwa jingin al'ummarsa, irin baiwar da aka yi mata saboda shi, sai abin da gani, sai abin da ka gani. A cikin al'ummarsa akwai wanda man idan ya rantse da Allah, inna min ummati man law aqsama ala Allah la abarrahu. A cikin bayina akwai wanda in ya ce wallahi za a yi abu kaza, Allah ba zai bashe kafara ba. Ya ce maka iya wani da wane a cikin al'umma ta ya ce. So da kar a yi wa al'ummar annabin nan zaɓaɓɓe da Allah ya kyauki shi iyaka. Don haka yan uwa, mu yadda cewa Allah madaukakin sarki ya sa mu azibi na tsari na ilimi da fahimta, ya sa mu azibi na tsari da fahimta. Duk abin da ka samu a wannan yanayi na tafiya da kuma tsari na ilimi, wannan abu ne sassauka, in aka bi a komai a hankali zai iya fita. Da haka yan uwa, ina taya mu murna, wata Rajab ya kama, watan haifar Shekul Islami, Allah ya kara masa yadda, watan Isra'i da Miraji, watan canjin alkibla, wata da yake ɗauke da manya-manyan bayan Allah. Daga cikinsu akwai Shehu Siyudi.
Daga cikin akwai Shehu Ahmadu Rufai, daga cikin akwai Shehu Islam. Allah ya kara musu yadda. Allah ta'ala mai ta mana irin wannan zama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dakta, Allah ya saka da alheri. To, kar na zama ɗan magori. Kun san mu malaman aji muna sanin lokaci, muna kuma lura da shi, domin a nan ne muke ɗan leƙowa mu raɗo wa mutum. Amma a can, tunda ka san yadda tsarin nizamiya yake, in kai wasa lokacin ka yana wuce, sai ka ringa jin baban baban, yara sun tashi, kila suna da wani darasin a wani guri, kuma kai ka riga ka gama attendance ɗinka dama, can suke jira. In ba su je wani lokaci ba, maybe idan malamin ya rufe ba da attendance a can. To dakta ya nuna mana kwarewarsa da kuma daɗewarsa, kuma dama abinda Turawa suke ce masa wai senior colleague, senior colleague. Allah ya saka da alheri da wannan gwalagwalan kalmomi da muka ji. A gurguje, saboda duk da cewa dokta ya ba mu cewa ma iya zama har ƙarfe 10 sai mu sallar isha'i, to amma kuma ya yi togaciya a bayanansa shi ma. Ya ce akwai masu buƙata, kila akwai waɗanda shekaru sun ja, waɗansu an gaji, to dole a yi yadda za a yi abubuwa a kan lokaci domin mu sarrafa kuma manyan su koma gida su ci gaba da waɗansu hidindimu. Abin da yake a tsare shine sa albarka daga shugaban wannan zama. Kamar yadda kuka sani, kowane zama irin wannan da za a yi ana yin sa ne a ƙarƙashin wani jagora daga cikin jagororin. Jiya na ambace su, butulu na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. To a yau wanda yake jagorantar wannan zaman shine babanmu Halifa a Sheikh Alhaji Muhammadu Tuhami dan Maulana Shehu Abubakar Atiku radiyallahu ta'ala anhu. Za mu saurari a bayanai na sa albarka daga gare shi akan kula.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Manyan malamai, assalamu alaikum. To ni abin da zan ce kaɗan shine sai in faɗi baitin da mai makama yake cewa: walau qabla babkaha bakaitu sababatan bisu da shafaitu nafsa qabla tadawwin, walakin bakat qabli fa hayyatani bukan bukaha wa kuntu fardu. Da abin da za a faɗa, injiniya ya riga ya gama. Sannan dama ga wanda suke fagensu ne lakcoci, kuma limamai wanda za su maka awa 4 suna huɗuba, ya gama komai. To amma tun da aka ce ce ni ne wanda ko da ban cancanci ce ba zan ce, ko na san albarkar mazauni, Allah zai ba ni ikon faɗi kalmomi ko da kaɗan ne. Domin liqa'u zawi sidqin liqa'u libaɗin, liqa'u zawi sidqin liqa'u libaɗin, wa qad tafil alayhi min nawati. Fusakun nan na yan uwa na tabbatar albarkacin su Allah zai ba ni ikon dan faɗi wani abu. Ana magana akan Shehul Islam. Shehul Islam kundum ne, kowa zai faɗi iyakar abin da Allah ya fahimtar da shi kuma Shehul Islam. Yana gaya mana na cewa: tamassak bi azyalin nabi mutabi'an mazahibahu wal muhdathatu falala fatughnika an dasturi kurzin wa Khalid wa tughnika an jonin yarum mahala fama nabliyannan aw ladinin wa markasin bimuhan ilayhi bi khalli anka wa bala kitabun min Allah al-jalil jalaluhu qadim baqi la yakhafu zawala. A taƙaice ke cewa kai riko da gezozi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mutabi'an mazahibahu, kana bin mazhabobi na manzan Allah. Menene mazhabobin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? Da abin da Qur'ani ya zo da shi, sunna ta zo da shi, malamai suka yi istinbadin sa da irin fahimta ta hasken imani, kai aiki da shi. Wanda yana daga cikin abin da muke aiki da shi da riƙa shuwa mata. Amma mu da satu falala, karka ce ni dan Shi'a ne, karka ce ni dan Izala ne. A'a, ka duba abin da Annabi Muhammad ya yi da masoya Annabi Muhammad ka yi. In kai haka, tukune ka an dastura kurzin dokar Mr. Kurcem na Ingila ba ruwanka da ita. Wa Khalid wa tukune ka an Joni John Kennedy ya rumu mahala fama na biyan nan. Wane ne Napoleon aula nan? Wane ne Karl Marx? Wane ne Lenin?
Duk wayannan yana nuna cewa kasan Shehu Ibrahim ya san wane manya-manyan mushrikai wanda suke jayayya da Allah. Wanda mu a bisa gaskiya malamanmu ba abin da muka sani sai a hakamun shari'a. To amma sakafa ta Shehu Ibrahim yana gaya maka manya-manyan kafirai na duniya wanda suka yi fito na fito da Allah kamar Fir'auna. Ya ce duk wayannan ba ruwan kansu. Don haka kaga kamar abubuwan da ake faɗa na sakafar Shehu Ibrahim, wannan baiti ya kawo wani abu daga cikin sakafarsa. Yana cewa alautul bihara zahirati wa innani alautul qura wal bunna bal hal jibala arumu rizal bari li nasrat dinihi wa ubriz lil jil al jadid misala. Zan bashara ubriz lil jil al jadid misala. Mala ya gaya mana abubuwan da Shehu Ibrahim ya gaya mana wanda za a zo a ci gaba da shi a rayuwa. Karka ce a'a inna wajanna alaiha aba'ana wa inna ala asarihim muqtadun. A'a, kai ma abin da zamani ya zo ka shiga a yi muzahama da kai, ka ba da gudunmawarka. Mu zan malamati a wazifa almajirin Shehu Tijjani a ɗakin ka kana wuri, in ka fito ka zanzare, an maka turanci ka mayar, in an maka kutufo ka kutufo. Shi ne magana. Wannan shi ne zamani. Kuma kamar yadda Malam Ali ke faɗa cewa a zamanin yanzu bai kamata mu 'yan Tijjaniya a cewa ba ruwan siyasa ba. Inda mun ɗauki usulubin Shehu Ibrahim, wallahi azim duk wanda zai mulki a Najeriya wallahi sai wanda 'yan Tijjaniya su saboda mu ne masu yawa, mu ne komai. Amma mu mun ɗauka cewa a taƙashufi shi ne muke so. Zamani ko ba wani taƙashufi ba ne, zamani ne na a fito a yi gwagwarmaya. Wanda suka tsufa irin mu, mu muna gefe, amma samari wajibi ne akan ku fito ku yi ɗariƙa kuma ku yi siyasa. Wannan shi ne haƙƙi, wannan shi ne haƙƙin Ibrahim. Abu na uku da zan faɗa, alhamdulillah ta haɗu da min watan layi na yi hajji da Shehu Ibrahim da Shehu Malam Tijjani da Shehu namu da Malam Lawan Mai Kanini da Alhaji Ma'azu Baban Ali Tamasini da Alhaji Hassan. Wato mun je tare muka tafi da shi daga Jidda zuwa Makka, dukkanmu da harami. Da muka yi ɗawafi magama aka zo sa'ayi, da aka zo milan ahadaraini, sai na ce ni ko zan ga Shehu Ibrahim zai yi wannan sassarfa. Na Shehu Ibrahim yana sassarfa sassarfa, in ba Allah ba waye zai sa Shehu Ibrahim sassarfa? Wai abin da ya sa nan dan ka gane Shehu Ibrahim mutamassiki ne da shari'a. Karka ce a ni na yi dariƙa na tarbiya kuma hakika komai ɗaya ne, ƙarya ne. Ba abin da Shehu Ibrahim ne. Magana ta ta ƙarshe, ni ɗin nan alhamdulillah hasana ne daga hasanan mai wannan zawiya. Lokacin da mahaifin ya rasu, sai Alhaji ba ke ganin cewa to lallai ya kamata ya kai mu mu je mu karatu a waje. Wataƙila mun zauna a Kano saboda rashin gata, wataƙila za mu iya samun damar da za mu zauna mu karatu ba. Sai ya ɗauke mu, kafin ya tafi da mu sai je gurin Shehu Ibrahim, ya ce yana son farko ma ne, ya ce yana son ya kai ni jami'ar Qarawiyyin. Shehu Ibrahim ce a'a, ba Qarawiyyin za a kai su ba, ka kai shi Azhar. To wannan yana nuna cewa tafiyar mu da muke Azhar da izinin Shehu Ibrahim. Abu na ƙarshe, Allah ya ƙara Albanin, Allah ya ƙara masa rahama, yana faɗa mana wata ran, ina daga cikin wanda yake faɗa, ya ce ya je ziyara a Kaula, da daddare na bacci sai ya mashahadi, sai ga alƙiyama duk ta an ta alƙiyama, duk mutane an taru, in sai moto in sa a nitse. Sai aka ce ana jiran wani wanda yake shine shugaban wannan taro na alƙiyama, amma ga kujera an kafa ta ta haske. Ya ce wallahi ina don sai ga shi Ibrahim tafiya tun kas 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 kas, ya zo ya hau kan kujerar ya zauna. Ya ce sai ya rubuta wasiƙa da mashahadin da ya yi, sai ya bayar kan shi. Da shau ya karanta sai ya ce to da safe sai aike shi da direbansa, ya ce su tafi Dakar, ya ba su mota. Kafin su dawo sai ya tara mutanen Kaulaha da mutanen Murtaniya, ya musu majalisi akan mafarkin Alhaji Uba. Ya ce wallahi da suka dawo sai a sama aka rinka daga shi, ana daga shi saboda abin da ya gani Shehu Ibrahim. To wannan shi ne kaɗan da abin da zan ce. Allah ya maimaita, Allah ya saka musu da alkhairi, da wannan zawiya Allah ya ƙara masa rahama, mu kuma Allah ya ba mu tsawon kwanaki da bin gurabunsa albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Malaman mu Allah ya ƙara musu yawan rai, Da albarka da lafiya, albarka Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To kuma majalisi ya kammala. Domin kamar kai da aka baje maka abinciccika lafiyayyu daɗaɗa da kayan sha zaɗaɗa lafiyayyu, ka sha, ka sha, ka sha, ka sha, ka ji kayi nan, to yaya za ka tsaya? Sai mu yi ƙoƙari mu riƙe waɗannan gaba, domin duk inda ake majalisi, majalisi ya ce duk abin da ake buƙatar ji an ci. Allah ya saka musu da alkhairi. Ɗan uwa, taro ya zo ƙarshe, amma kamun nan, kamar yadda muka ambata a taron baya, wannan wata wata ne na musamman, watan Rajab. A liman ya yi bayani a kansa da baya-bayan da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana a cikinsa. Saboda haka shi kaɗai a cikin wata 12 sai muka zaɓe shi, muka datsa shi biyu. Kowane wata a cikin watanni 11 sau ɗaya za mu yi majalisi, amma a wannan watan sau biyu za mu yi. A yau mun tattauna akan Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Sati 2 masu zuwa, wanda precisely zai kama ranar 21 ga watan Rajab kenan, yau 7 ga wata, ran 21 ga watan Rajab za mu sake haɗuwa a wannan wuri. Za mu tattauna shi kuma akan Isra'i da Mi'raji da darussukan da suke cikinsa. A cikin wannan wata aka Isra'i da Mi'raji, kamar yadda liman ya faɗa daga cikin abubuwan da ya ambata. To mun zaɓo malamai matasa 'yan faira. Akwai Malam Ibrahim Kabir, wanda aka fi sani da Malam Ibrahim Mai Ashafa. Malami ne, muna tare da shi a nan Aminu Kano College of Islamic and Legal Studies. Shi ne zai yi mana magana akan Isra'i. Sannan mun zaɓo Malam Abubakar Sani Maɗatai, shi kuma zai yi mana magana akan Mi'raji. Su za su sukwane mawdu'ansu, ba mu sa musu mai talifi ba. Malam Ibrahim zai yi akan Isra'i, Malam Abubakar Sani Maɗatai zai yi akan Mi'raji sati 2 masu zuwa. Wannan saƙon gayyata ne, kuma kowa ya isarwa wanda bai ji ba. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya nuna mana. Kamun na gayyato shugaban wannan kwamiti na shirya wannan majalisi, wato Dr. Tijjani Ibrahim Ɗanfari, ina so na miƙa abin magana da mai girma Ɗan Madami hakimi, domin ya ce wani abu. Mai girma Ɗan Madami yana tare da mu a dukkanin tarukan shekara da shekaru, mu dai haka muka wayi gari muka gani. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka shi, yadda ya kula da lamarin mu, Allah ya kula da nasa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. Hadara ta maulanmu Khalifa Sheikh Tuhami, hadara ta maulanmu Sheikh Sani Hula, hadara ta maulanmu Sayyidi Ibrahim, sauran manyan malamai, shehunai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A hakikanin gaskiya, mun yi matuƙar farin ciki da murna da Allah ya nuna mana wannan rana da wannan lokaci da wannan manyan-manyan malamai suka shayar da mu, suka ƙara sanar da mu Maulanmu Shehu Ibrahim. Kamar yadda malamai suke faɗa, wanda ya samu kansa a cikin wannan halara, lalle ya zama wajibi ya ƙara gode wa Allah. Babu wani abu da za mu ce illa mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna ƙara gode wa Allah, Allah ya tabbatar da mu a cikin masoyan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mabiya ɗariƙar Shehu Ahmad Tijjani, sannan kuma da muke tare da malamanmu Shehu Ibrahim Sani Mai Faira. Babu abin da za mu ce wa 'yan uwa sai dai mu ce Allah ya saka da alheri. Wannan babban arziki da Allah ya mana, mun san ba ƙarfin mu ba ne ba, ba wayon mu ba ne ba.
Ba ɗariƙar Tijjaniya da da'awa ba. Da wannan muke cewa yadda suka zo wannan taro lafiya, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Allah ya saka da alkhairi, dan madami kenan. A mun gode, Allah ya biya. Zan gayyaci shugaban wannan kwamiti, Dr. Ibrahim, Dr. Tijjani Ibrahim Ɗanfari, domin ya yi jawabin godiya. Wai amma shi ne ya shirya wannan taro, shi za a gode ko shi zai gode?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala salatan tu'anna biha iyyahu. Manyan shugabai, manyan mukaddamai, yan uwa muridai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To a madadin gidauniyar Abdullahi Mai Masallaci da kwamitin shirya majalisi na zawiya ta Alhaji Uba Ringim, muna godiya, farkon godiya ga iyalan Alhaji Uba Ringim da dukkan danginsa da suka tsaya akan wannan aikin alheri. Sannan muna godiya ta musamman ga shugaban mazauni, Shehunmu Halifa Tahami Sheikh Abubakar Atiku. Sannan muna godiya ga mai girma hakimi na Madamin Kano, hakimi mai hawa biyu, hakimin sarkin Kano, hakimin Tijjaniya. Sannan muna godiya ga Kadi Ibrahim Matawalle, yana waje, da shi muka yi zikiri, da shi muka yi aka yi wazifa, da shi aka yi zikiri. To amma saboda ƙarfin hali ba ya zo, saboda baya jin daɗi sosai, amma yana waje yana ji. Allah ya saka masa alheri. Muna godiya ga mataimakin rijistara na shari'a court, alƙali Abubakar Haruna. Kun ga alƙali rijistara, kun ga abin da ake faɗa game da shi. Ya zo ne ya zauna, kun ka je gidansa shehi ne. A mutumin da gida ne fa GRA aka ba shi a wajen Turawa na mukaminsa, amma ya gwammace ya dawo cikin lungu ya riƙe abin da mahaifinsa ya kafa. Cikin lungu, wannan lungun in ba dan shi ba, ba abin da za ka na GRA wanda sai an buɗe gate an tambayi wane ne kai sannan za ka shiga. Amma ya gwammace ya dawo lungu ya tsallaka kwata, ya tsallaka, ya gwammace wannan wajen. To kun ga yanzu gashi ya zo ya zauna. In ya zauna a matsayinsa na shehi, in ya fita waje barista ne, kadi ne shi, duk alƙali ne shi, komai. To kuma su ne misali na jama'ar Shehu Ibrahim. To godiya kuma wacce ba ta da iyaka ga limamin zawiya. Shi liman wato musamman irin godiyar za a yi masa. Na faɗa wancan farkon farawa cewa wannan lokaci lokacinsa ne, shi yake majalisinsa, amma ya saka wa 'ya'yansa don su, kuma ya fi mamuna a kan abu. To saboda haka masu ma ƙorafi akan lokaci an sha mana ƙorafi. To yanzu ma zama daga wasu liman a ce a awa 2, awa 3. To ko da yake kamar yadda shi limamin da shahadi zai faɗa cewa saboda su ɗin shi yasa muke taƙaita lokacin. Muna godiya ga Sheikh Hassan Sani Banga, ga shi nan ya zo, Allah ya ji ƙan Halifa Allah. Akwai Dr. Umar Muhammad Kani wanda ranar ita shi gabatar lacca yana wannan guri. Sannan akwai wanda yake shi yana cikin jigo ne a tafiyar gidauniyar nan, yana wannan guri, shine Sheikh Tijjani Mai Salati. To akwai wanda kuma shi ma ba gode masa za a yi ba, ba gode masa za a yi ba, shine Shehu Malam Nura Muhammadu Ma'azu. Shi ba shi za a gode masa ba, shi ne zai gode mutane. Eh, shi zai gode mutane. To muna godiya ga masu ɗaukar yaɗa labarai namu na Tijjaniya, Shura TV. TV ce ta Majalisar Shura ta Ɗariƙar Tijjaniya. Matasa ne gwanaye, wato gashi nan shi Malam Aminta ma sai mai gabatar wannan, su ne gwanayen social media, su suke yaɗa duk wannan abin da ake yanzu. Yanzu haka duk an yaɗa shi a duniya.
Da masoyi da maƙiyi yana da. Sannan muna godiya ga 'yan wato jami'an tsaron, muna godiya ga dakarun Hizba, duk kun gansu dai suna ta ƙoƙari, suna ta abin, suna kula da wajen taro, suna kula da abin hawa. Allah ya saka masa alheri. Muna godiya ga dakarun ƙungiyar samarin Tijjaniya, ga sanar duk kuna ganin su suna ciki. Muna godiya ga dakaru ɗan agaji na Fitarin Islam, waɗanda duk su suke mana tsaro, babu da buƙatar mu ɗauko sojan haya. To jama'a, wato fa'idar zuwa wannan wuri, misali, ba lokacin za a zuwa ba. Wallahi wannan zawiyar duk cikin ku, duk wanda ya shigo nan Batijjani ya san haramin sa ne. A jinsa, a jikin kai da ka shigo zawiyar ka san harami ne. To saboda haka muna godiya ga su ita wannan gidauniya da iyalan Alhaji Bariki da suka tsaya a kan rayuwar wannan. Sannan a ƙarshe za mu godiya wa su a yau su ya kamata a godiya mai yawa, shine mai gabatar da muhadara, Injiniya Hassan Shehu Kaduna, Allah ya saka masa alheri. Sannan Dr. Hadisa wanda ya bar ta'aliki, wanda wani ta'aliki da ya yi da za mu saki lokacin da ake faɗa, ƙarshen ta sai ka ji ana a salati baka gaji ba. To jama'a, wannan majalisi, wannan zawiya da ake rayawa, ya kamata kowa ya shigo da hannunsa cikin taimakon, musamman matasa. Yanzu kamar an faɗa an ce yanzu da sati 2 za a yi, matasa kowa ya amfani da wayarsa, kai ta tura abokai da mutane da kowa ka tura, kowa ka tura masa yanzu. Kaga idan aka yi haka, kaga kayi taimako kenan. Saboda haka a taimako wajen yaɗawa ne, kuma za ka iya ma zuwa ka samu a gidauniyar, ka zo nan a baka dama ka buga fasta ko ta majalisar, ka buga, kai ma ka taimaka ka yaɗa ta. Saboda haka muna godiya ga dukkan wani taimaka a cikin wannan majalisi, muna godiya kuma ga dukkan yan uwa da suka halarta. Allah ya ba mu ƙarfin gwiwa yin wannan abu, Allah ya taimaka, kuma duk wanda ya taimaka Allah ya saka da alheri. Wa akhiru da'wana.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.